Danna subscribe sannan ka danna alamar ƙararrawa. Danna subscribe sannan ka danna alamar ƙararrawa.
Littafin Alƙawarina kashi na 8. Bai ma kai ƙarshen maganar tasa ba suka nufi cikin gidan da sauri domin cika umarninsa. Mahaifiyata ta ƙarasa gun Alhajin tana kuka, ta durƙusa har ƙasa tana masa magiya ta ce da shi, Alhaji, taimako za ka yi, ka yi haƙuri tunda mun ce za mu baka, domin yanzu idan ka kore mu a nan wanne guri za mu zauna? Ka tausaya mana mana. Ta sake fashewa da kuka sosai. Alhajin ya dube ta ya yi tsaki sannan ya ce, da ma kin bar magiya a gare ni, domin wallahi ko mutuwa za ki a kan daina bari ku sake zauna a wannan gidan ba kuɗina kuka bani ba, to gaskiya sai dai ki mutu, don ba zan iya ba. Yana maganar yana kallon ƙofar gidan lokacin da yaransa suke fitowa da kayanmu waje suna watso mana. A lokacin na ɗaga kaina na juya, sai a lokacin na ga mutanen da suka taru suna kallon abin da yake faruwa. Na dubi ƙanwata Nabila da take tsaye tana ta kuka, ganin babu wani mai taimaka mana. Na kuma duban mahaifiyata da take a durƙushe a gaban Alhajin tana roƙonsa. A lokaci guda na ji wani zafi a cikin zuciyata. Na tuna wai wannan duk talauci ne ya kawo ake mana wannan cin mutuncin. Na tuna da cewar da muna da kuɗi da babu abin da zai sa haka ta faru a gare mu. Wani hawaye mai matuƙar ƙuna da raɗaɗi suka fara fitowa daga cikin idanuna suna wanke mun fuska. Na nufi gun da mahaifiyar tawa take a durƙushe tana kuka, na kama hannayenta na tahe ta tsaye, sannan na sa hannu na goge mata hawayen da ke famar sartu a idanunta. Na kuma dubi ƙanwata Nabila da take kusa da ni tana kuka, na sake sanya hannuna na goge mata nata hawayen, yayin da ita ma ta sanya nata hannun take goge mu. Na dube su na ce da su, ku yi haƙuri, komai ya yi zafi to akwai maganinsa, kuma komai wuya to gabanta daɗi ne zai zo. Don haka mu ma Allah zai ba mu wata rana, tunda mu ma ba mantawa ya yi da mu ba. Maganar da na ɗan faɗa musu ita ce ta sa suka fara ɗan kwantar da hankalinsu. Muka tashi muka nufi gun da aka watsar mana da kayan namu, muka fara tare su muna haɗawa gu ɗaya. Alhajin ya dube mu bayan ya tabbatar an gama fito mana da kayanmu ya ce da mahaifiyar tawa, Malama, sai kuma mu dawo maganar kuɗina tunda kun fice daga gidan, don haka ba zan bari ki tafi min da kuɗi ba na wancan watan da baki bani ba, domin ba zan iya haƙuri na ƙyale miki su ba. Na aminta na sake kashe wasu kuɗin a gurin hukuma su kulle min ke har lokacin da za ku biya ni sannan su sauke, domin ai ke ce kika karɓi hayar gidan a gona. Na dube shi a fusace saboda wannan cin mutuncin da yake mana ya fara isata. Kawai dan yana bin mu kuɗi ba zai zo yana mana haka ba. Na ce da shi, haba Alhaji, ai ko kai ne sarkin marasa adalci na duniya gaba ɗaya, ai ka ƙyale mu haka, ka bar mu da wannan cin mutuncin ma da kai mana a gaban mutane, ko kuma na ce a idon duniya, domin na san a garin nan babu wanda ba zai ji ba. Haka Alhaji, sai ka ce kai ba musulmi ba ne, kana wani abu wanda arne ma ba zai yi ba. Alhajin ya dube ni ya ɗan yi murmushi cikin izgili sannan ya ce, haba saurayi, ai ni idan har a ɓangaren kuɗi ne to kama daina kwatanta ni da arne, domin na fi shi rashin mutunci. Lokacin da yake maganar akwai waya a kare a kunnensa yana jiran ya ji an ɗauka. Can ɗan wani lokaci sai muka ji yana wayar har yana yi wa wanda suke wayar kwatancen gurin da muke. Ba a ɗau wani lokaci mai tsawo ba da gama wayar tasa sai ga motar 'yan sanda ta faka a gurin da muke. Suka fito su biyu, ɗaya dogo ne baƙi mai jajayen idanu kamar wani naman daji, ɗayan kuma gajere ne baƙi mai ƙaton kai da babban goshi, ko kaɗan ba su da daɗin gani. Suka dubi Alhajin bayan sun miƙa mar hannu sun gaisa suka ce da shi, Alhaji, da wa za a tafi daga ciki?
Alhajin ya dubi 'yan sandan daga sama har ƙasa, sannan ya dube mu ɗaya bayan ɗaya ya yi musu nuni da inda mahaifiyar tawa take. Ya ce, "Ga da wadda za ku tafi, kuma ina so ku kulle min ita har zuwa ranar da za su bani kuɗina." Zan ci gaba.
Don samun sabbin bidiyon mu, danna subscribe sannan ka danna alamar ƙararrawa.